Za a shigo ita wannan karamar hukuma, wato wannan ma'aikatar taku, akwai wata tarin shara da ta taru bakin ƙofar shigowa, wadda yake kila ko su ma'aikatan ku da ba su gane ta ba ne da ba su samu dama suka share ta ba. Kuma akwai wani mataki da ita hukumar local government ta ɗauka domin a ja hankalin al'umma su bar zubar da shara wannan wurin?
Masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum. Kamar dai yadda kuka gani, wannan wuri ne na gaban ma'aikatar karamar hukuma ta Birnin Kebbi Local Government, inda muka yi report game da shi lokacin da al'umma suka mai da wannan wuri wurin zuba shara. Inda yake ba wurin zuba shara ba ne. Allah ya taimake mu, mun samu zantawa ta musamman da shugaban karamar wannan hukuma ta Birnin Kebbi Local Government, inda Allah ya kaddari muka yi kira na al'umma da su bar zuba shara wani wuri. Wannan karamar hukuma ta Birnin Kebbi Local Government ƙarƙashin jagorancin Alhaji Aminu Ahmad Espada ta ɗauki mataki, inda kuke gani yanzu ga wurin an gyara shi, an kuma ɗauki matakin cewa ba za a ƙara zuba shara ba, ko ba za a ƙara bari mutane su zuba shara wannan wurin ba. Don haka muna godiya gare su, kuma muna ƙara godiya gare ku da kuke bibiyar tashar mu da kuma shawarwarin da kuke bamu, musamman wurin ganin cewa mun yi abin da a daidai, kuma inda muka kauce kun bamu shawara mun yi gyara domin ganin cewa al'umma sun ci gaba sun kuma amfana da wannan rahotanni da muke kawo muku a cikin wannan tasha tamu wadda aka fi sani da suna IMS Online Television, wato Information Management Services. Ku dai ci gaba da bibiyar mu, ku danna mana subscribe, ku kuma danna alamar ƙararrawa, saboda idan mun sa rahotannin mu ku same su zafi zafin su. Mun gode.